'Yan uwa musulmi, mutanen Najeriya, muna jajanta mana hali na damuwa da kunci da muka tsinci kanmu a waɗannan makonnin, wanda waɗansu suka sabbabar mana da shi. 'Yan uwa musulmi, ku buɗe kunnenku da kyau ku ji wannan bayanin. Kowa a cikin ku ya ji tsoron Allah ya koma ga Allah. Sauran zaman lafiya a duniya ya ƙare. Idan wannan bala'in ya wuce, wancan ne zai kunno, wancan ne zai kunno. Amma mu al'ummar musulmi muna da mafaka. Wannan addini namu in muka riƙe shi ya isar mana riga, ya isar mana wando. Duk abin da ya zo ba zai rikita mu ba tunda muna da addinin da yake saita mu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kare mana matasanmu, 'yan uwanmu musulmai da suke kudancin ƙasar nan da ake karkashewa. Allah ka kare mana jinin musulmi a duk inda yake a duniya. Wannan ƙasar tamu ta Najeriya, ƙannenmu da 'ya'yanmu da iyayenmu da kakanninmu da suke kudancin ƙasar nan, wasu azzalumai suke ƙona dukiyarsu, suke kashe su babu gaira babu dalili. Ubangiji ka kare mana su. Kuma matasa na arewacin Najeriya su kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Sun nuna cewa suna da dattawa, sun nuna cewa suna da addini. Ba wani matashi mutumin kirki ɗan Najeriya da ya ainihin taho nan ya zo ya wata zanga-zanga ta 'yan SARS. Duk da an samu waɗansu matsiyata da suke neman su hana ƙasar zaman lafiya suna tunzuro matasanmu. Akwai wata mata, Aisha Yusufa, in za ta shirya Allah ka shirya ta, in ba za ta shirya ba Allah ka lalata al'amuranta da miyagun manufofinta. Ta fito a social media ta zage mu mu 'yan arewa. Ta ce 'yan arewa gidadawa ne, ba mu da wayo, ba mu da hikima. Muna kallo mun ƙi mu fito mu zanga-zanga. To mu masu hankali ne ba mahaukata irin ki ba ke Aisha, muna isar da sako zuwa gare ki. Allah ya kai saƙon nan zuwa wurin ki. Manufofinki munana Allah ya lalata su. Wanda suka baki kwangilar haifan mana da rikici a arewacin ƙasa da ke da su Allah ya kunyata ku. Sannan kin ce 'yan arewa daga fitina ta tashi mu masu malamai sai mu alakanta abu da addini, to mu ba ma bin komai sai abin da addini ya ce. Har malaman mu ta ci mutunci. Ta ce wai daga abu ya taso malamai sai su fito sai addini addini. To ke in jaka ce baki da addini, addinin ki bai karanta da mu al'ummar arewa mutane ne masu hankali kuma da addinin musulunci. Saboda haka dukkan wasu masu manufofi irin wannan Allah ka wulaƙanta su. Sannan shugabanninmu na arewacin Najeriya, 'yan majalisunmu, Senate reps, 'yan majalisunmu na jiha, masu kuɗinmu da sarakunanmu, kun ji kunya, Allah ka shirya ku. Yarbawa 'yan kudancin ƙasa akan wannan fitina ba wani babban su da bai fito yayi magana ba, kuma ya goyi bayan mutanensu. Har shugaban majalisar wakilai ya ce ba zai sa hannu a budget na shekara 2023 ba sai an biya fansar jinin 'yan uwansa. 'Yan Najeriya ya ce, amma 'yan yankinsa mu mun sani 'yan yankinsa yake nufi. Mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ya fito ya yi apologize, ya roƙi 'yan Najeriya akan abin da aka yi. Mu mun san ba 'yan Najeriya roƙa ba, mutanensa ya roƙa akan wai rashin ɗaukar mataki da basu yi batun baya. Mu kuma kowa a nan ya kame hannu, sai 'yan ɗaiɗaiku suka fito suke magana, an bar faɗan tsakanin waɗansu da shugaban ƙasa shi kaɗai. Allah ka kare mana shi. Shi kaɗai. Mu mu zage shi, su su zage shi, su su aibeta shi, mu mu aibeta shi, su su ce bai iya ba, mu mu ce bai iya ba. Sauran waɗanda suke wakiltar mu duk mun manta da su. Ina lauyoyin Najeriya suke? Ina professors na Najeriya suke? Ina doctors na Najeriya suke? Na arewacin Najeriya suke? Ina traditional rulers na northern country ina suke? Ake bi ana karkashe mana mutane babu gaira kuma babu dalili. Su an kashe musu 'yan tsiraru, manyan su da kowa nasu ya fito na ta ƙorafi. Mu an je ana bankawa rumfunan mutanenmu a Lagos da Port Harcourt da Aba da Enugu wuta. Ba wani ɗan arewa da ya fito ya ce ba mu yarda ba. Wasu shugaban ƙasar nan shine kaɗai zai fito ya kare mu? Ina ce zai yi haka ne da samun ƙarfin gwiwa waɗansu mu. So nawa muka fito muka taɓa rubuta takarda muka ce shugaban ƙasa so muke ka sauke mana wani dan baya mana kaza, minista kaza ka tsige mana shi baya mana kaza, da an tashi a ce Allah ya tsine Buhari. Ba haka suke so ba?
Ba mu san menene kundin tsarin mulki ba, Buhari ba shi kaɗai yake mulki ba. Muna da gwamna a jihar mu, muna da 'yan majalisu, muna da sanatoci, muna da ministoci, duk su fito su yi magana da faffaɗar magana, ku gani in ba a yi nasara akan al'amarin ba. Ba za su yi ba, kuma 'yan arewa sun ji kunya sosan gaske. Ubangiji ta'ala, in masu ruwa ne, Allah ka shirya su. Kuma ko shugabannin wakilanmu na Najeriya masu faɗa aji, idan kun san ba za ku iya kare mana dukiyoyinmu ba da lafiyarmu da rayukanmu ba, to ku ba kowa dama ya tashi ya kare kanshi da iyalansa. Shine kawai gaskiyar magana. Tunda mu ba mu da wakilci, su suna da wakilci, an taɓa mutum ɗayan su kowa zai taso. Sun ce a dakatar da 'yan sanda na SARS, an dakatar, sun ƙi su daina. Me suke nufi? To ɗaukar nauyin su ake yi. Tunda muna ganin a protesting ɗin da suke, suna yanka shanu, suna shan kalar drinks irin wanda suka ga dama. Duk wanda ake da baki da shi gurin a cutar da al'ummar arewa, kowa ya shi, muna roƙon Allah ya shirya shi, zai shiru, in ba zai shiru ba Allah ya lalata manufofin shi. Wannan sakariyar ita kuma da bata san me take ba, ta ce ita 'yar Kano ce, ƙarya take yi. Ita 'yar Edo State ce, an haife ta a shekara ta 1973. Ita Bendel ce. Ta fito ta ce arewa take wakilta, ƙarya kike, kanki kike wakilta, kuma kwangila aka baki. Ba wani ɗan arewa da zai fito ya zanga-zanga, mu ba sakarkaru ba ne. Kin ce ba mu da wayo, ba sakarya irin ki da kika shiga cikin maza kina ihu kina ɗaga murya. Addinin mu bai ba mu damar haka ba, addinin mu muke bin koyarwar shi. Saboda ba ma yin wani abu sai abin da addinin ya ce, kuma yan arewa Allah ya saka musu da alkhairi. Ko a nan Kaduna da suka fito a Dogarawa da yan Kano, wallahi ba yan arewa ba ne, su ne yan kuɗin suka fito nan din, aka kawo su a motoci, ko mazauna nan suka fito suka zanga-zanga. Ba wani bahaushe mutumin kirki da ya fito ya wata zanga-zanga. A halin da muke cikin na rashin tsaro a Katsina, Zamfara da arewacin ƙasar nan, bai ishe mu ba sai mun ƙara rakito kan mun tashin hankali. Duk wasu ma'aikatu na gwamnati sun je suna ta ɗinkira musu wuta a Lagos. To ya Ubangiji, duk wanda ya tado wannan fitinar, Allah ka takaitar da ita a cikin su. Allah ka kare al'ummar mu a duk inda suke. Saboda haka wannan mata ita kuma muna mata addu'a, za ta shirya, Allah shirya ta. Kuma jama'a, kun san cewar fa akwai wadda ake turowa su sa kaya na musulunci sai musulunci suke wakilta. To ke Aisha, ƙarya kike, ba mu yadda kina wakiltar mu ba ne, kanki kike wakilta ko kina wakiltar waɗanda suka turo ki. Mu ba mu taɓa samun wata 'yan nan yankin ba da za ta fito ta yi gwagwarmaya a cikin maza, babu ita wallahi. Saboda haka ke kin san wanda ke wakilta, ke bayar arewa bace, kuma ki kula, Allah shi kiyaye. Sai sanarwa ta ƙarshe, bayanin makarantar bodin da muka yi jiya a wurin karatu, za mu sake maimaita ta a yau. Akwai makarantar bodin ta yara da aka buɗe yanzu ake kan siyar da fom. Makarantar kwana ce ta abin da ya shafi hadda Alƙur'ani, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ilimin sanin yare na Larabci da kuma abin da ya shafi dukkan littattafai na addini, tare da ɗora yara akan tafarki na ilimin zamani. Kuma yana daga cikin tsare-tsaren da aka shirya, za a yi abin da zai ɗauki hankalin yaran su yi karatun akan abin da ake so su karanta. Idan kuna kallon tashoshi na yaɗa labarai, za ku dinga ganin yara suna yin programs kamar 'ya'yan Larabawa suna tamsiliya. Kaga yara haka ƙanana an fito an sa musu kaya da alkyabba da komai, an shirya wani abu mai ɗaukar hankali, ko an haɗa wata musabaka, ko an haɗa wani competition wanda zai ɗauki hankalin yara. To a wannan makaranta da ake sayar da fam yanzu, shi ma an shirya yin irin waɗannan ababen insha Allahu ta'ala. Akwai programs da za a rinka wa yaran insha Allahu duk ƙarshen wata na gidan TV da za a rinka sa shi. Yaran zai zama cewar wannan program ɗin da suke na abin da ya shafi addini, in an yi break a makaranta shine kaset ɗin kallon su. Idan sun koma hostel ɗin su gurin kwana, ba su da abin da suke da kalla sama da wannan programs ɗin. Ana da buƙatar a rinka musu shirye-shiryen da zai sa musu ƙaunar zama manya-manyan malamai. Misali, a shirya yara, a samu wani mai kama da Sheikh Jafar, a bashi jaddara ya sa, a koya mai salon tafsiri irin nashi, a samu wani mai jan baki irin nashi, a shirya su a ce su kokoye su. Da haka yaro sai ya tashi yana kwaɗayin ya za a iya zama wannan da gaske. Mun gane? Madadin a kunna masa kasa ɗin kallo na Indiya ko waɗansu ababe. Daga haka yaro an mai abin da wasa, an yi shi a drama, shi kuma daga lokacin sai ya ƙoƙari ya ce ya zai a yi ya zama haka da gaske. Galibi ba a sa nishaɗat a al'amura na abin da ya shafi karantarwa ta addini, shi yasa al'amuran yake gundurar su yaran.
Haka kawai a kwashi yara a ce za mu tafi da ku dajin Bauchi na Yankari, mun tafi mai excursion ne, ku kalli abubuwa, a kai su kalli namomin daji, su kalli abubuwa da sauransu. Kun gane me nake nufi? Haka din zai ƙara musu ruhi da ƙarƙashin son abin da ya shafi karatun addinin. Shi addinin nan na musulunci ba gidajen addini ba ne, addini ne na hutu da jin daɗi da tsari. Amma sai ya sa haka din yaran ba sa girmama lamarin abin da ya shafi karatun addini, sun fi girmama abin da ya shafi lamarin sha'anin boko. Saboda a can akwai irin wannan, suna da rana ta sport. Jama'a, ko kun gane me nake nufi? Suna da ranar da za su motsa jini, suna da ranar da za su yi kaza, suna da ranar da za a yi kaza. Duka waɗannan tsarika ne masu kyau, asalin su namu ne, barin su aka yi. Jama'a, ko kun gane? So haka duk wanda ya samu dama zai iya tuntuɓar mu, mu tura shi gurin waɗanda zai je ya samu don neman ƙarin bayani akan abin da ya shafi wannan al'amari. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Saboda haka insha Allah za mu tsaya a nan, sai mu amsa ɗan tambaya a taƙaice da an ja lokaci insha Allah. Aqulu qawli hada, subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.